Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan gabatar. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa za a rusa babban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC a cikin sauye-sauyen da za a gudanar a fannin man Najeriya a ƙarƙashin sabuwar dokar inganta harkokin man fetur. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya tabbatar da hakan a tattaunawarsa da manema labarai. Sai dai ya ce za a maye gurbinsa da wani kamfanin mai zaman kansa. Hakan dai na daga cikin ayyukan da aka ɗora wa kwamitin share fage akan aiwatar da dokar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da kafawa a yayin taron majalisar ministoci ta mako-mako. Ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva shine zai jagoranci wannan kwamiti. To a nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi bakoncin Sheikh Dahiru Usman Bauchi a fadarsa da ke Abuja. A Laraban nan ne babban malamin ya kai wa shugaban ziyara, sai dai babu wani rahoto da ke bayyana abin da suka tattauna har zuwa yanzu. Duk da cewa babu tartibin abin da suka tattauna, amma rahotanni na cewa hakan baya rasa nasaba da kisan da aka yi wa wasu matafiya a makon da ya gabata a jihar Plateau. Kimanin mutane 30 ne suka mutu sakamakon wani hari da ake zargin 'yan kabilar Irigwe da kaiwa a kan motar matafiya a cikin birnin Jos, sai dai 'yan kabilar sun musanta wannan zargi. Ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun nuna takaicinsu da kuma alhini game da kisan gillar da aka yi wa matafiya musulmi a gada biyu da ke titin Rukuba a cikin birnin Jos. A nan kuma al'ummomi a ƙaramar hukumar Batsarin jihar Katsina na ci gaba da tserewa daga gidajensu sakamakon farmakin da 'yan bindiga suka kai musu a yammacin Talatan nan. Shaidu sun ce maharan sun yi artabu da mutanen garin na Batsari da kuma na ƙauyen Dankar, abin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku. Sai dai jami'an tsaro sun ce mutum biyu ne suka rasu, sa'an nan aka sace mutane tara. To yanzu dai muna jihar ta Katsina, inda rahotanni daga jihar ke cewa wasu 'yan bindiga sun sace ɗaliban makarantar Islamiyya guda tara a wani ƙauye da ke jihar Katsina mai fama da matsalar garkuwa da mutane. Ganau sun tabbatar da yadda 'yan bindigar suka shiga ƙauyen na Sakki a kan babura, inda suka yi awon gaba da ɗalibai takwas da kuma malamin su guda, sa'ilin da yaran ke ƙoƙarin komawa gida bayan tasowa daga Islamiyyar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gambo Isa, wato SP Gambo Isa, da ke tabbatar da faruwar lamarin ya ce jami'an su yanzu haka na aiki tukuru domin ganin sun kuɓutar da yaran su tara. Wani mazaunin garin mai suna Mutari Nasiru ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa da misalin ƙarfe 6 na yammaci ne 'yan bindigar suka shiga garin na Sakki tare da shan gaban yaran da malamin su guda, sa'ilin da suke ƙoƙarin komawa gida bayan tashi daga Islamiyyar. Nasiru ya ci gaba da cewa 'yan bindigar sun yi wa yaran da malamin nasu barazana tare da tilasta musu hawa kan babura, inda suka shige da su cikin daji. Satar mutane domin neman kuɗin fansa, musamman ɗalibai, a jihar ta Katsina ba sabon abu ba ne, inda ko a watan Disambar bara ma sai da 'yan bindigar suka sace wasu ɗaliban Islamiyya fiye da 100 a ƙauyen Ɓaure gabanin nasarar ceto su da aka yi. A nan kuma an saki sojoji 45 da aka yanke wa hukuncin kisa aka kuma tsare su tsawon shekaru 7 da suka gabata sakamakon zanga-zangar da suka gudanar ta rashin isassun makamai a yayin da suke fagen daga a yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a jihar Borno. Tun da fari dai kotun sojin ta caji sojojin da laifin cin amanar ƙasa, inda ta yanke musu hukuncin kisa. Sai dai daga bisani an yi bitar hukuncin aka kuma mayar da shi zaman kurkuku na tsawon shekaru 10, aka kuma tsare su a gidan yarin Kirikiri da ke Apapa a birnin Lagos. An saki sojojin ne sa'an nan 'yan uwa da iyalansa suka tarbe su a farfajiyar gidan yarin, kana daga bisani suka shiga mota zuwa ofishin Femi Falana. Femi Falana, wanda ya tsaya musu, wato lauyan da ya tsaya musu a zaman shari'ar da aka yi musu, ya ce zargin aikata laifi kwara ɗaya ne kacal ya tabbata akan mutanen a kotun sojin, shine na gudanar da zanga-zanga akan kasawar hukumomin soji na samar da isassun makamai domin yaƙi da masu tayar da ƙayar baya. To yanzu dai muna kan wannan batu na shari'a, inda wata kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a unguwar Fagge 'yan Alluna ta yanke wani mutum hukuncin Sharan masallacin Juma'a na unguwar Fagge tsawon kwanaki 30 a jere saboda satar ƙur'anai takwas da ya yi. Halifa Abdullahi, wanda mazaunin unguwar Yola ce ta birnin Kano, wanda aka zarga da fasa tagar masallacin Tudun Maliki a daren Lahadi tare da kwashe ƙur'anai, wato ƙur'anai masu tsarki guda takwas. Masu gadin masallacin ne dai suka cafke wannan mutumin da ake zargi. Nan da nan masu gadin suka miƙa shi ga ofishin 'yan sanda da ke filin hockey, wanda a ranar Talata suka miƙa shi kotun shari'ar Musulunci. Alƙalin da ya yanke hukuncin, Bello Musa Khalid, ya yanke masa hukuncin sharar masallacin waje da ke unguwar ta Fagge da ke da girman gaske har na tsawon kwanaki 30 a jere. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda jam'iyyar APC a jihar Kano ke ci gaba da fama da rikicin cikin gida wanda ake alakantawa da zaɓukan shugabannin jam'iyyar a matakan mazaɓu wanda aka gudanar a baya-bayan nan. Wani abu da ke sake fitowa da rikicin karara shine yadda zaɓen shugabannin mazaɓu na jam'iyyar a ɗaukacin jihohin Najeriya 36, musamman ma a jihar Kano, ya bar baya da ƙura sakamakon zarge-zargen nuna wariya a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar a kan tsarin da aka bi wajen gudanar da zaɓen ta hanyar tsarin maslaha. Sakamakon yawaitar korafe-korafe daga wasu jihohin ne ya sa uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta aiki da kwamitin sauraron korafi da bincike akan koken da wasu 'ya'yan jam'iyyar ke yi akan zaɓen. Kwanaki kaɗan da fara aikin kwamitin, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar irin su Sha'aban 'ya'yan jam'iyyar a Kano irin su Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da majalisa mai wakiltar ƙwaryar birnin Kano suka yi zargin cewa an mayar da su saniyar ware ta hanyar ƙin karɓar ƙorafinsu game da zaɓen tare da amfani da 'yan banga wajen hana su shiga cikin harabar ofishin jam'iyyar na Kano. Sai dai Dr. Kabiru Ibrahim, wanda shine shugaban kwamitin da uwar jam'iyyar APC ta aiko domin sauraron koke-koken akan zaɓen shugabancin, wato akan zaɓen shugabancin jam'iyyar a matakin mata mazaɓu, ya musanta dukkanin zargin nuna wariya ga 'yan jam'iyyar da ake yi a nan Kano. A nan kuma an fara ganin alamun nasara a ɓangaren gwamnatin tarayyar Najeriya, wacce ta dakatar da ayyukan kamfanin sada zumunta na Twitter tsawon sama da watanni 2. Akalla sharuɗa takwas ne gwamnatin tarayyar ta gindaya wa kamfanin da a baya gwamnati ta zarga da ƙoƙarin tayar da tarzoma a ƙasar nan. Kuma daga dukkan alamu Twitter ta cika sama da biyar da suka hada da amincewa su biya haraji bayan da suka buɗe ofishi bayan buɗe ofishi a Najeriya. Abin kuma da ya faranta ran gwamnatin da ke faɗin cewa ana dab da kawo ƙarshen wannan takaddama. Na hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 1,149 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Laraba. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a jihar Legas suke, inda aka samu ƙarin mutum 980 ɗauke da cutar, a yayin da a Rivers aka samu mutane 157 da gwajin da aka yi musu ya tabbatar da cewa sun kamu da cutar. Ga kuma jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar Talata. Lagos na da mutum 680, Rivers da mutum 157, Akwa Ibom da 94, sai Oyo mai 56, Edo na da 36, Abuja na da 34, Ogun na da 31, Ekiti da mutane 20, Delta da mutum 16, Abia da mutum 5, Nasarawa ma da mutum 5, haka ita ma Osun da mutane 5, Cross River na da mutane 4, Plateau da mutum 3, sai Sokoto mai mutum 2 da kuma Kano mai mutum guda ɗaya jal. A jimlata dai adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar nan sun kai mutum 184,593, sai dai mutum 167,738 sun warke. Akwai kuma mutum 2,236 da suka mutu. A baya-bayan nan ne aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake wa lakabi da Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. To dangane da wannan batu, an fara gudanar da zagaye na biyu na allurar rigakafin corona a yayin da ake ci gaba da samun karuwar masu kamuwa da nau'in Delta na cutar a nan Najeriya. Hukumomi sun ce allurar rigakafi miliyan 4,080,000 na rigakafin Moderna da gwamnatin Amurka ta bayar za a rarraba wa al'ummar ƙasar nan a makonni masu zuwa. Najeriya dai na burin kaso 40 cikin 100 na al'ummar ta samu rigakafin, Kwatankwacin mutane miliyan 80 zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki, da kuma ƙarin kaso 30 cikin 100 a ƙarshen shekarar 2022 mai kamawa. Sai dai hukumomin sun ce abu ne mai wahalar gaske a samu wadatar rigakafin cutar saboda abin da suka kira da tsamulmula daga ƙasashe masu arziki. A halin yanzu dai Najeriya kamar sauran ƙasashe na fama da hauhawar annobar corona nau'in Delta. To da kuma wannan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Amma daga ɓangaren kasuwanci za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce rashin zartas da dokar man fetur ya jawo Najeriya asarar naira biliyan 50 ta hannayen jari a cikin shekaru 10 da suka gabata. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai dora inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ƙasar nan ta yi asarar dala biliyan 50 na zuba jari a cikin shekaru 10 da suka wuce. A cewarsa hakan ya faru ne sakamakon jan kafa da aka riƙa yi wajen fara aiki da dokar man fetur mai lakabin Petroleum Industry Bill ko PIB a taƙaice, wacce ya sanya wa hannu a ranar Litinin. Da yake magana gabanin fara zaman majalisar dattaswa da ake yi a duk Laraba, Buhari ya sauƙi lamirin gwamnatocin baya da gazawa wajen kaddamar da dokar. Shugaban ya ce hannun da ya saka wa dokar ta PIB ya kawo ƙarshen rashin tabbas da aka shafa shekaru ana ciki game da zuba jari a ɓangaren man fetur ɗin ƙasar nan. A nan kuma asusun ba da lamuni na duniya IMF ya ce zai riƙe wasu kuɗaɗen Afghanistan ɗin, wato Afghanistan, saboda halin da ƙasar ta shiga. Matakin na IMF ya biyo bayan irinsa da Amurka ta ɗauka na toshe damar amfani da wasu kuɗaɗen ƙasar da ke jibge a bankunanta. Kuɗin da IMF zai hana ƙasar sun haɗa da dala miliyan 400, wato 460, da ya kamata Afghanistan ta karɓa a mako mai zuwa a matsayin wani ɓangare na tallafin asusun akan matsalar tattalin arziki da ƙasar ke ciki. Wakilin BBC ya ce matakin na IMF na baya-bayan nan na nuna abin da wani mai magana da yawunsa ya kira rashin fahimta inda al'amura suka sa gaba game da amincewa da gwamnatin ƙasar ta yanzu ta yi a ƙarƙashin Taliban, ko kuma game da amincewa da gwamnatin ƙasar ta yanzu ƙarƙashin mulkin Taliban. Daga ƙetare kuma, akalla mutane 47 ne suka mutu, a ciki kuwa har da fararen hula, a arewacin Burkina Faso a wata taho gama da aka yi a tsakanin masu ikirarin jihadi da dakarun gwamnatin ƙasar. Wasu mutum 19 na daban kuma sun jikkata bayan wasu da ake zargin masu ikirarin jihadi ne suka farwa tawagar wasu fararen hula da sojoji ke yi wa rakiya a ranar Laraba, kamar yadda ma'aikatar yada labarai ta ƙasar ta bayyana. Sun kuma ce sojoji 14 da wasu masu aikin sa kai daga Defense de la Patrie sun mutu. Sojojin gwamnati sun ce sun kashe mutane 58 a wani abu na ɗaukar fansa, sun kuma jikkata wasu da yawa da ba a san adadinsu ba. Tun a shekarar 2015 Burkina Faso ke fuskantar hare-haren masu ikirarin jihadi, abin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama, dubbai kuma suka gudu suka bar muhallinsu. Rikicin ya tilastawa sama da mutum 17,000 barin ƙasar tun daga farkon wannan shekara, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ruwaito.
Rahotanni na cewa 'yan Taliban na ci gaba da amfani da ƙarfi wajen ƙara tabbatar da ikonsa a Afghanistan. Sun dakatar da zanga-zangar adawa a birnin Jalalabad da ke gabashin ƙasar, inda rahotanni ke cewa sun harbe mutane da dama, ciki kuwa har da yara uku, tare da raunata wasu a lardin Kunar. Bayanai sun ce an ga 'yan ƙungiyar ɗauke da muggan makamai suna sintiri a babban birnin ƙasar Kabul. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce akwai yiwuwar sojojin Amurka su ci gaba da zama a Afghanistan, wato Afghanistan ɗin, fiye da wa'adin ƙarshe na wannan watan, idan har hakan ba zai ba da damar kwashe dukkanin Amurkawan da ke ƙasar ba. Daga fagen wasanni kuma, tawagar Super Falcons ta Najeriya za ta kara da takwararta ta Morocco a wasan farko na neman cin kofin uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Dr. Aisha Buhari, bayan da ƙungiyoyin biyu suka kasance a rukunin A a yayin wani ƙasaitaccen biki da ya gudana a otal ɗin Eko na birnin Lagos a Laraban nan, wanda ya samu halartar manyan mutane da fitattun 'yan wasa. Aka fitar da jadawalin gasar ta da tawagar mata daga ƙasashen Afirka shida za su halarta a birnin na Lagos. A rukunin A akwai Najeriya mai masaukin baki da Morocco da kuma ƙasar Mali, sai kuma a rukunin B akwai Kamaru da Ghana da kuma Afirka ta Kudu. Wasan farko da Super Falcons za ta kara da ƙasar Morocco zai gudana ne a filin wasa na Mobolaji Johnson a Onikan da ke Lagos a ranar 13 ga watan Satumba. Gasar wasannin ƙwallon kafar mata ta neman cin kofin Dr. Aisha Buhari, wanda shine irinsa na farko, zai gudana ne a tsakanin ranakun 13 zuwa 21 ga watan Satumba mai kamawa. A nan kuma Chelsea ta mika Romelu Lukaku riga mai lamba 9 bayan da ɗan ƙasar Belgium ɗin ya koma ƙungiyar daga Inter Milan akan zunzurutun kuɗi har fan miliyan 97.5. Tun a ranar Talata rigar mai lamba 9 ta rasa mai ita, wato bayan tafiyar Tammy Abraham zuwa Roma. Ɗan wasan mai shekaru 28, tun daga lokacin da ya fara samun horo na farko tare da sabbin abokan wasansa bayan killace kansa kamar yadda ka'idojin COVID-19 suka tanadar. Da yake jawabi akan komawarsa club ɗin, Lukaku ya shaida wani taron manema labarai cewa bayan jin kamar sabuwar ƙungiyar ya shigo, wato kamar jin kamar sabuwar ƙungiya ya shigo saboda dama, wato baya jin kamar sabuwar ƙungiya ya shigo saboda dama ya san club ɗin da wasu 'yan wasansa. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alherinsa.